Su sauraro, Assalamu alaikum, Aisha Sharif Baffa ke fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa ɗimbin mutane sun fito kan titunan babban birnin Tehran don halartar jana'izar marigayi jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. Jami'ai a Ukraine sun ce aƙalla mutum takwas sun mutu sakamakon hare-haren da Rasha ta kai cikin dare a birnin Kiev da kewaye. A Najeriya, jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar na fuskantar barazanar ficewar wasu daga cikin 'ya'yanta bayan sauya sunayen wasu 'yan takararta da ta soma turawa hukumar zaɓen ƙasar.
Akwai kwamiti na sulhu wanda zai da na ƙirji domin ya lallashi waɗanda suke zargin ba su ji daɗi ba. A nuna musu cewa tsari na demokradiyya ba tsari ne da kowa yake samun yadda yake so a kowane lokaci ba.
A jamhuriyar Nijar, masu rajin kare muhalli a ƙasar sun bayyana jin daɗin su game da matakin gwamnatin ƙasar na haramta amfani da kuma ajiye kaya a cikin jakunkunan leda.
Gaskiya wanga doka mu muna farin ciki da shi, kuma za mu sa ran mu ɗin ma kenan hanya ce muka samu yanzu wadda ta nuna e lalle ƙoƙarin da muka yi shekaru da dama muna yi a baya lalle ya fara amfani.
To za ku ji kuma ƙarin bayani akan Allah waɗanda gwamnatin Najeriya ta yi kan kisan wasu 'yan ƙasar ta biya Afirka ta Kudu. Amma kafin mu shiga cikin shirin, sai na soma da labaran duniya. Ɗimbin mutane da suka fito kan titunan babban birnin Tehran na Iran don halartar jana'izar marigayi jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, wanda aka kashe a ranar farko ta yaƙin da Amurka da Isra'ila suka yi da Iran a watan Fabrairu.
We came here to bid farewell to Ali Khamenei, but we
Ɗaya daga cikin mutanen da suka fito titunan Tehran ɗin kenan yake cewa mun zo nan ne domin mu ban kwana da jagoran mu Ayatollah Ali Khamenei. To amma ko shakka babu sai mun ɗauki fansar kisan da aka yi masa. Bayan ajiye gawar tasa domin jama'a su mata ban kwana a harabar babban masallacin da ke Tehran, yanzu haka ana gudanar da wani tattaki da akwatin gawar tasa inda za a yi tafiya ta tsawon kilomita 10 a cikin birnin. Ana sa ran tattakin zai ɗauki fiye da sa'o'i 10 kafin a kammala shi. Jami'ai a Ukraine sun ce aƙalla mutum takwas sun mutu sakamakon hare-haren da Rasha ta kai cikin dare a birnin Kiev da kewaye. An ji ƙarar fashe-fashe da sanyin safiyar yau Litinin a hari na biyu da aka kai babban birnin Ukraine ɗin da kuma yankunan da ke kusa da shi. Magajin garin Kiev, Vitali Klitschko, ya ce wasu mutane sun makale a saman wani bene na wani gida da harin ya shafa. A baya bayanan dai ƙasashen biyu, wato Rasha da Ukraine, sun zafafa kai hare-hare da makamai masu cin dogon zango a yayin da yaƙin ke ci gaba da kamari. A yankin Crimea da Rasha ke iko da shi kuwa, an katse wutar lantarki a birnin Sevastopol bayan wani hari da Ukraine ta kai kan cibiyar samar da makamashi da ke kusa da birnin. Wutar daji na ci gaba da yaɗuwa a wasu sassan kudancin Turai, inda ta tilasta wa dubban mutane ƙaura daga gidajensu a ƙasashen Portugal da Spaniya da Faransa da kuma Girka. Sama da jami'an kashe gobara 1,000 ne ke ƙoƙarin shawo kan wutar a tsakiyar Portugal, wadda ta fara ci a ranar Alhamis kuma ta riƙa lalata fili mai girman, wato ta lalata fili mai girman hekta 12,000. A wani mataki kuma an hana masu kallo zuwa wani mataki na gasar tseren keken Tour de France wanda za a gudanar a yau Litinin saboda hadarin da gobarar ke haifarwa.
In Portugal, it's been described as a monster wildfire.
Wakilin BBC ce a Portugal an bayyana wutar daji a matsayin wata babbar barazana wadda ake ta ƙoƙarin shawo kanta, inda Italiya da Spanish suka kasa tura jami'an kashe gobarar su domin su taimaka. A ƙasar Girka kuwa, hukumomi sun buƙaci mazauna wasu sassan birnin Thessaloniki da su zauna a cikin gidajensu saboda hayaƙi mai guba da ke fitowa daga wutar masana'antar sarrafa shara da wutar ta rutsa da ita. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban riƙon ƙwaryar Venezuela ta ce ƙasarta ba za ta faɗa cikin wani rikici ba duk da girgizar ƙasar da ta yi ajalin dubban mutane a watan da ya gabata da kuma fushin da ake nunawa kan yadda gwamnati ta tunkari lamarin. Da take jawabi a bikin cikar ranar samun 'yancin ƙasar, Delcy Rodriguez ta ce abin da ta gani a kwanakin baya shine babban haɗin kai da goyon bayan juna a tsakanin al'ummar Venezuela. Mrs. Rodriguez ta kuma kare wato ta kuma kare yadda gwamnati ta gudanar da ayyukan ceto da farfaɗo da yankunan da bala'in ya shafa. Tana mai cewa an tura dubban jami'ai domin taimakawa wajen ayyukan ceto da dawo da al'amura yadda suke. Ma'aikatar yaɗa labarai ta ƙasar ta ce adadin mutanen da aka tabbatar sun mutu ya haura 3,440. Sai dai kuma har yanzu ana ci gaba da neman dubban mutanen da ba a san inda suke ba bayan girgizar ƙasar.
A gasar cin kofin duniya da ake yi ta maza wadda ke gudana yanzu haka, Ingila ta zama ƙasa ta baya bayan da ta kai wasan kwata final bayan ta doke mai masaukin baki Mexico da ci 3-2 a zagayen 'yan 16 a wani wasa mai ƙayatarwa da aka buga a birnin Mexico. Yanzu Ingila za ta kara da Norway wadda ta fitar da Brazil bayan ta doke ta da ci 2-1. Kwallabi da tauraron dan wasan gaban Norway Erling Haaland ya zura a zagaye na biyu na wasan ne suka tabbatar da ficewar Brazil daga gasar. Wannan ne da karan farko da Brazil ta fice daga gasar kofin duniya tun a shekarar 1990. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Miliyoyin mutane ake sa ran za su halarci babban birnin Tehran na Iran a yau domin halarci jana'izar jagoran addinin ƙasar marigayi Ayatollah Ali Khamenei, wanda aka kashe a ranar da aka ƙaddamar da yaƙin da Amurka da Isra'ila suka yi da Iran a watan Fabrairu. Za a dai tattaki da gawar tasa da ke cikin wani akwati tsawon kilomita 10 a cikin babban birnin ƙasar. Kan rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ba ga fuskar jagoran addinin Iran Mujtaba Khamenei ba a wajen bukukuwar jana'izar mahaifin nasa ba, a daidai lokacin da aka ga fuskokin manyan kusoshin ƙasar a wajen girmama marigayi Ayatollah a ranar Lahadi. An dai ga sauran 'ya'yan marigayi Ali Khamenei, wato Mas'ud da Mustapha da Maisam, sun halarci taron nuna girmamawa da aka gudanar a ranar girmamawa ga mahaifin nasa a ranar Lahadi tare da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian da shugaban dakarun juyin juya halin Iran Ahmad Vahidi. Ana ta hasashe kan halin da lafiyar Mujtaba ke ciki, inda ake ta jita-jitar ya samu raunuka a harin da aka halaka mahaifinsa, inda kuma kawo yanzu ba a ga fuskarsa ba a bainar jama'a tun bayan naɗa shi a watan Maris. Ali Khamenei ya jagoranci Iran tun daga shekara ta 1989 har zuwa lokacin da ya rasu a cikin watan Fabrairun da ya gabata na 2020 da muke ciki. Tuni dai aka fara gudanar da bikin jana'izar jagoran juyin juya halin a ranar Juma'ar da ta gabata, kuma za a shafe mako guda ana gudanar da bikin a Iran da Iraki a mako mai zuwa.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To jami'ar mai mulki ta Najeriya APC ta tabbatar da soma miƙa wa hukumar zaɓen ƙasar INEC sunayen 'yan takarar da suka nemi mukamai daban-daban da suka hada da na 'yan majalisar wakilai da dattawa da kuma 'yan majalisar dokoki a matakin jihohi. To sai dai ta jam'iyyar ta APC ta tabbatar da sauya da dama daga cikin sunayen 'yan takararta, inda ta maye gurbin su da waɗanda ta fi muradi, abin da ya sa wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar suka soma sauya sheƙa. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Jam'iyyar ta APC dai ta mika jerin sunayen da ta ce ta zaɓa su yi mata takara a matakin majalisar dattawa da wakilai na tarayya da kuma 'yan majalisar dokoki na jihohi, amma ba tare da sake mai da sunayen da ta sauya ba. Wata majiya mai ƙarfi daga hukumar zaɓen Najeriya INEC ta tabbatar da cewa jam'iyyar ta APC mai mulkin ƙasar ta mika sunayen waɗannan 'yan takara. Tun da farko dai wasu 'ya'yan jam'iyyar sun bayyana rashin gamsuwa da abin da suka kira ce da ƙarfin da ta yi musu, duk da cewa su halittattun 'ya'yanta ne da suka bauta mata tsawon lokaci. Honorable Ma'awai Yusuf Muye na daga cikin 'yan jam'iyyar da suka nemi takarar dan majalisar tarayya kuma aka sauya sunayensu.
Gaskiya gaskiya ba mu ji daɗi ba, ranmu ya ɓaci, because mu a ganin mu cewa shugabancin party shine ƙarshen inda za mu je mu nemi adalci. Su ma sun tabbatar da cewa akwai matsala, akwai zalunci da aka mana yankin jihar Lafai. Kowa ya san cewa primaries da aka yi, wuraren da aka yi primaries mu muka ci, and then wasu sun je sun rubuta result ɗinsu yadda suke so. Mun gan list ya fito, inda aka taso wurin aka dusa.
Kai dan jam'iyyar APC ne, an fitar da sunayen nan, me yasa aka yi haka ba tare da ku ba?
Gaskiya muna jira mu je explanation inda party za ta ba da cewa ga abin da yasa suka yi abin da suka yi, saboda in fact ko lokacin da aka yi primaries din abun bai bani mamaki kamar yadda wannan ya bani mamaki ba.
Ba ku gani watakila jam'iyya ta duba ne ta ga cewa waɗanda ta zaɓa sun fi cancanta ne su yi mata takara?
Party da kanta da gwamnati su suka fito da tsarin cewa ga tsarin da ake so a yi primaries da kuma tsarin da zai nuna jama'a wanda suke so ne. Ko a yanzu da muke magana, in kai bincike za ka gan cewa mutane da yawa sun fara barin party.
Kazalika na ji ta bakin daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC Malam Bala Ibrahim, ga kuma ƙarin bayanin da ya min akan wannan lamari.
An miƙa.